Ne wannan mutanen akwai aya, ai sun yi wa Yahaya Bello, an ga yadda aka ƙare. Suka je suka caje shi tsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi. Kuma ina ga ko Allah ya kiyaye, ba wanda ya ce a cikin su. Kusan dai mu ɗin ne muka ci gaba da gwagwarmaya a cikin jam'iyyar da yake ta APC. To ba ƙofa, kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku, kuna ɗorawa a YouTube, ɗan rabano ɗin da ake samu ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe ƙofa, ba ma buƙata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu ɗaga maka kafa ba, duk girman ka, duk ƙanƙantar ka. Domin na ga ma MD ɗinsu ya fara ɗaukan babbar binjima, yana bin ofisoshin ministoci ana ɗaukan hoto da shi. Abin da ya sa muka ɗaga masa ƙafa, mun ga ba ya je ya ce a bashi talla ba ne. Daga ranar da muka ga ya ɗibi mutane ya ce wai a bashi talla, to wallahi ko a APC mutum yake, in dai ba su talla, to sai dai mu ƙara.
Lalle ɗan adam butulu. Wanda ya sa ka kai wannan maganar, shi ubangidan naka Rarara, shi ya kamata ya fito ya faɗa ai, tunda shi butulu ne. Kai Alhikima ba ta kai muke ba, kuma ka ce sunanka Alhikima, amma to me yasa baka da hikimar? Alhikima, kai wa kanka adalci mana. Duk da ma dai wannan zamanin da shi Rararan ya zo 'yan fim suka taimake shi, ba mamaki kana ƙauyenku, amma duk da dai kana ƙauyenku, na tabbata a wannan lokacin ka san 'yan fim, kuma kana kallon sa a TV, kuma kana sha'awar kai mu'amala da 'yan fim. Duk wanda ya san Alhikima, wallahi ya san cewa 'yan fim su suka tallata Alhikima har Alhikima ya zama mutum. Sannan Rarara da kake magana, shi wanda ya sa ka kai wannan maganganu akan 'yan fim, wallahi duk abin da ya zama, wallahi duk abin da ya zama, wallahi da bazar 'yan fim yake rawa. A bari na fara akan maganar da kai na Yahaya Bello Daris, ɓangaren Abdul Ahmad kenan. Abdul Ahmad, ai Abdul Ahmad shi ya mai da Rarara mutum ai. Lokacin da aka yi waƙar Lema Ta Yage, lokacin duk da ma dai kana garinku baka fara mu'amala da mu ba, amma a wannan lokacin Lema Ta Yage, ka je ka tambaya waye ɗau nauyin waƙar. Abdul Ahmad ne ya ɗau nauyin waƙar Lema Ta Yage, shine producer, shi ya yi komai da komai aka yi wannan waƙar. Sakamakon dalilin wannan waƙar Lema Ta Yage, Rarara ya shiga ran Buhari, har Buhari ya kama hannun Rarara ya ɗaga ya nuna wa duniya. Sannan kuma wannan kuɗaɗen da a lokacin Buhari ya ba wa Rarara, an ba wa 'yan Kannywood ne gaba ɗaya. Amma haka da yake ba Allah ba tsoron Allah yake ba, ya danne kuɗaɗen, shine suka zama sanadiyan arzikinsa, yanzu yake taiwa mutane rashin kunya. Abdul Ahmad, ai Abdul Ahmad, idan ba za ku gode wa Abdul Ahmad ba, Abdul Ahmad ai ba za ku kushe shi ba. Wallahi Abdul Ahmad ya fi ƙarfin ku har gobe, I repeat. Sannan naji kana maganan wai MD su, MD ɗin su wai ya je ya ɗauko babbar riga yana zuwa ofis ɗin ministoci. That is MD Ali Nuhu kenan, tunda a Kannywood ba wani MD ba Ali Nuhu ba. Kai, abin ma ni dariya yake bani wallahi. Ali Nuhu, akwai lokacin da muna falon Ali Nuhu muna zaune, ina jin da su Nazifi Asnanic, su Abdulkarim Fafalaji, muna da yawa. Wani ya zo, na manta waye ne, ya ce wai Rarara yana so, da Allah ranka daɗe, Rarara yana so ya yi magana da kai fan zai samu dama, yana son ganin ka. Ali Nuhu ake faɗawa fa, wai Rarara yana son ganin shi. Ali Nuhu ya ce ba wani abu ai, ba dama, insha Allah ku gaya mar ko gobe in ya samu lokaci, ko ma yaushe ne da ya zo, I am free. So ni abin da nake nuna muku anan shine, kaman Ali Nuhu, har wai yau yaron Rarara ne zai fito yana cewa yana zagin Ali Nuhu? Dan Allah dan Annabi, a Kannywood? Shi Rararan ba dan Kannywood ba ne? A ina ya zama mutum? Akwai lokacin da na yi korafi akan mawaka, na ce da a ce ƙungiyar Kannywood ta san abin da take yi, da an dinga taxing na mawaka tun kafin. Na daɗe da yin wannan maganar fa, na ce da an dinga taxing ɗinsu cewa kowane mawaƙi idan ya yi event, ya je ya yi biki ko ya yi wani abu ya samu kuɗi, a dinga cire wani abu ana ba ƙungiya. Da an yi wannan abin, da wannan mawaƙi Rarara ba zai fara yi wa mutane iskanci ba. Saboda da an yi, da ya san cewa a ƙarƙashin ƙungiya yake. Amma an bar Kannywood kara zube, kowa kawai zai zo ya yi rashin kunyar da ya ga dama ya tafi. Wai yau wai Rarara ne, Rarara wai zai turo Alhikima wai yana gaya wa 'yan fim bakar magana.
Ka ji fa wani abun kunya, ku ji wani rashin tunani. Idan ɗan fim ya ga daman zama ɗan social media, minti nawa ne? Minti nawa ne ɗan fim ya zama ɗan media? Eh, ina da maganganu da dama fa, kawai ku ci gaba da bibiya ta da Allah, a jira next video na da Allah.
A wannan wata 'yar gajeriyar buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Alhikima akan wasu kalamai da kake faɗa ko kake ta yin su akan masana'antar Kannywood gaba ɗaya, wanda ni in fahimta na ne zan ce suna da alaƙa da mummunar hassada irin wacce Allah baya so. Sannan waɗanda suka saka wannan abun, Alhikima, lallai ne sun ɗora maka tallan ma kama kan turami a kanka, sai kuma suka sille maka wando, kuma suka kawo ka kasuwa suka aje. Amma idan kana so mutuncinka ya ci gaba da zama a jikinka, kuma kana so a ci gaba da yin harkokin nan lafiya lau, kai ma kai naka, su ma su nasu, shikenan. Amma kana da matsala da wasu, zuwa za ka yi ka samu waɗanda kake da matsala da su ko ka rinka wannan ɗinsu, ba ka yi mana kafatan jam'i ba. Ba za mu ɗauki wannan ba, wallahi azim ba za mu ɗauki wannan ba. Amma idan kana shirye da ka ci gaba da haka, to mu ma muna shirye, mun karɓi wannan ƙalubalen naka. Wannan shine. In an ce a yi mutunci, za a yi. In an ce a yi shege, mu ma mun iya ta. Kuma bakinmu da kake gani baya haila, hasali ba wanda za ku ɗauko iya magana da za mu yi. Da haka to kowa ya zauna cikin aminci, kowa ya zauna cikin mutunci. Ba ruwanka da abin da ya shafi kafatan yan Kano, ka je kai naka, su ma za su yi nasu. Yawwa, ka zauna inda Allah ya aje ka.